Tun ina da shekara 8 da haihuwa babana ya rasu.
Ina 'yan uwan mijinki?
Suna nan ne, babu ruwansu da ɗiyan, ba su damu da kowa ba. Cewa suka aiko ubansu ya tafi ya basu, to su mi za su masu? Babu ruwansu da su.
To
Kuma lokacin da mun ka zo can gidan da mamata take da nije, shi baban da yake ba shi ya haihun ba, ya nuna shi bai riƙa su, sai dai in mai da su duk inda zan kai su in kai su, wai ni in dawo. Ina jin halin bakin ciki, sannan babu yadda zan yi. Yana nan ina ta addu'a kullum Allah ya kawo man ɗauki da taimakon da ko in neman lahiya su samu, su kuma an ga a samu su shiga makaranta.
An ce wannan gidan ku toilet, wurin zagaya babu. Ya kuke rayuwa ciki ne kuma tare da maza? Maza nawa ne a cikin gidan?
Su bakwai ne.
Cikin gidan. To ga ke kina ɗaya kusan ma budurwa. Ya kuka rayuwa cikin gidan?
Haka nan muka yi, su suna ƙurya, mu muna waje. In muna wani abu muka hito muka gama abin da muka yi, muna cikin ɗaki. In ba wani abu muka yi ba, ba mu zauna waje sai in muna wani abu. In ba wani abu muka yi ba dai muna ɗaka zanne, su ma suna can suna nasu aiki.
To ba ku fuskanta wata tsangwama haka? Yanzu zuwa shi an kace ku tashi ku bar nan gidan?
Cewa ta daga nan kamin azumi ko zuwa ba kamin azumi, in ba mu tashi ba duk abin da ta muna mu mun ka sayi.
Idan kun ka tashi kun ka bar nan ne, ina kuke da ƙudurin koma? Kuna da inda za ku zauna?
Wallahi ba mu da wurin zuwa, da muna da shi tun su da duka matsawa da yanzu mun tashi. Kan ba mu da wurin zuwa ne ya samu kenan zauni. Ba wani aike da ya kayo mana nan manya da an ka daga a haka radda an ka samu an ka ji labarin inda yake, an ka kira waya ta an ka yi, sai ce shi ga a takura mai, ga a matsa mai, aure ne shi ka yi kuma ya saki, don haka ga a damai. An ka ce ɗiya, ya ce duk yadda za a yi da su a yi.
Ina jin ba daɗi, sannan ne ko cikin abokai an ka shiga ana maka goron ba Arabi ba boko. Sai in ga ai wani bi ko raina ya ɓaci, sai in ga ai lokaci ne, sannan ne rashi ne. Ita ma ai ba da jin daɗin ta ba ya sa muke zanna haka nan. In Allah ya hore ko yanzu za mu yi insha Allah.
Masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. Mun sani cewa yanayin yunwa ko kuma abin da ya shahi ƙila haya abu ne wanda ke kusan ruwan dare game duniya a cikin al'ummarmu. To sai dai labarin su waɗannan ya sha bamban da sauran. Na farko dai mahaifin waɗannan yara, wannan wadda ke riƙe da wannan yaron ita ce mahaifiyarsu, wanda mahaifinsu kusan fiye da shekara guda kenan ya gudu ya ba su, wanda da kyar da su ɗin goshi an ka same shi ta waya, wanda kai tsaye ya bayyana cewa ya ma saki mahaifiyarsu. Wanda yanzu haka a wannan wuri da suke ciki, wuri ne wanda wasu bayan Allah ko in ce bayan Allah wanda shi bai ma san su ba, ba su san shi ba, ya gansu suna kuka a lokacin ma ba su da lafiya. Ya ce za su iya zama da shiya, sun ka ce ya kama masu wannan gida, wanda gida ne wanda yake da ɗaki biyu, babu ba makewayin da mutum zai iya zagayawa. A ciki suke zaune tare da waɗannan mazaje, kusan su bakwai suke rayuwa cikin wurin. Ba zumunta iya, ba ta baba, kuma babu wurin zagayawa. Wanda wannan babban abin tashin hankali ne, musamman cewa cikinsu a har budurwa akwai, wanda ko ba komi a addinance ma zaman su kusan akwai haramci, haramun ne zama irin wannan wuri. A babban abin tashin hankali shine ga 'ya'yanta nan ne, wanda biyu ko in ce uku ɗin sun kowa ƙin wanda ya rasa kuma lahiyar su lau, amma biyu ɗin ƙanana dukkan su ba su da lahiya, wanda wannan da ke gabanmu ko ta bai iya yi, zanne yake kuma babu abin kai shi asibiti ko a neman mai magani. Wancan ne wanda yake take riƙe da shi ya shekara ta 3 da wani abu, amma har yanzu ko zama bai iya ba, kuma babu abin kai shi asibiti, babu abincin da za a ci. Dole sai sun tashi sun je a wurin da ake niƙan injin, sun ɗan kwaso garin da kan zube ƙasa da shi suka zuwa a ɗan samu a ɗan yi kunu ko kuma a ɗan yi wani dai ɗan abincin da za a samu a ci. Babban inda ma mugun tashin hankalin yake, wannan wuri da suke ciki wanda akwai haramci na zama ciki ne da kuma damuwa ta ganin cewa ɗaki guda ne su shidda, Ba wurin kewayawa, kuma ga maza bakwai da ke rayuwa ciki ne. Shi ma an ba su na na su tashi su bar wurin ƙasa ga wata guda da ke tafi. Ba san da za su sanya rayuwarsu ba. Wanda akan haka ne wata bai Allah ta ga halin da take ciki, ta sanar da muwa na don Allah mu shigo mu gaya za a nuna muku ku al'umma ku taimake su. Mun sani cewa kashi 99 na al'umma mu da ke cikin wani yanayi, in mun nuna muku su kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na daga cikin su, wanda yanzu haka waɗannan yara ba makarantar Arabiya ba ta boko, ya al'umma ya za su rayu a cikin al'ummarmu? Don haka mun haga akwai buƙatar mai wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma ku za ku taimake su. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, musamman dan abubuwa uku zuwa huɗu. Na farko dai shine samun masu wani muhalli wanda za su zauna, dan yanzu da nan zuwa 'yan kwanaki kaɗan za a kore su daga wannan gida, kasancewa wanda ya kama su hayan ma ya koma garinsu, ba su da sauran wani, ya koma garinsu don da ba ɗan Zamfara ba ne inda za su zauna. Na biyu kuma, ta ya za a yi a samu a mai da waɗannan ƙanne nata ko in ce 'ya'ya nata makaranta? Abu na gaba shine ya za a samu musu dan wani abu da za su yi kasuwanci ta yadda za ta dogara da kanta ta riƙa 'ya'yanta, ba sa abin da za su zama ba a gobe. Abu na gaba shine ya za a yi waɗannan 'ya'ya nata a neman masu lafiya, kasancewar idan an kai su asibitota ko kuma an bi hanyar da ya dace, insha Allahu za su samu lafiya, tunda mahaifinsu ya juya masu baya. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki a waɗannan bayan Allah, kai tsaye na iya zuwa wannan unguwa ta Tsunami da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya gansu ido da ido, ya ga halin da suke ciki, ya masu kalar taimakon da yake da halin masu. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan waɗannan bayan Allah, kai tsaye zai iya kiran lamba waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah koda da naira guda ne, domin a samu a yi masu ɗaya daga ciki ko kuma wasu daga cikin wannan lurori da muka bayyana a baya, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Jaiz, mai lambobi kamar haka: 0018296875. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Ga cikakken zanta da mun kai da mahaifiyar waɗannan yara tana kuka, da kuma wani ɓangare na tattauna da mun kai da wannan yarinya akan halin da take ciki. Me ya cikakken sunanki?
Barira Abubakar a sunana.
Shekarun kina?
35.
Waɗannan yara guda biyar da kike tare da su, me an matsayin su gare ki?
Duk 'ya'yana ne.
A ina mahaifinsu?
To wallahi ban san inda yake ba.
Ban gane baki san inda yake ba.
To yanzu tsawon shekara guda har da watanni kenan marabin mu da shi.
A to kuna tare da shi ne ko kun rabu?
To ga sadda dai ya tahiya tai muna tare. Amma bayan ya tahi ga irin an ka ga yanayin da mun ka shiga da ni da ɗiyan. Babu abinci, sannan babu wani aiki. Ba wani aike da ya kayo mana nan manya da an ka daga a haka radda an ka samu an ka ji labarin inda yake, an ka kira waya tai an ka sai ce shi ga a takura mai, ga a matsa mai, aure ne shi ka yi kuma ya saki, don haka ga a damai. An ka ce ɗiya ya ce duk yadda za a yi da su a yi.
A su waɗannan na ga kamar akwai duk lahiya suke ko kuma akwai mai wata matsala?
To ba su da lahiya gaskiya. Dan shi wanga lokacin da ina da kame in da kaiwa ban da komi, to na sai da gado na da kayan ɗaki dai haka na fara kai shi wurin magani, dan shi ma da ko zama bai iya ba. To ana ɗan neman maganin a hankali har ya iya zama yana wangare rahin. Shi kuma wanga ga yanan shi cewa an kai ma wai ko kila matsalar lakka ce gare shi. To ko da shi wanga ya zo ban da halin ma da zan kai shi asibiti, balle an ce a kai shi asibiti a gani, to ban da wannan halin gaskiya, dan ko abincin da muka ci wani bi da wani bi ma haka nan muka kwana.
Tun yaushe shi yanzu da wata ne nawa, shekara ta nawa?
Shekarar shi 3 da wata 7.
To yanzu kamar na ga kowane zo kwancin iskoshi.
Bai iya zama ba.
Gaba ɗaya bai iya zama ba?
Komi bai.
To magana fa?
Bai magana.
Shi ma wannan haka ya tashi?
Shi ma kamar yadda wanga yake haka ya taso shi ma.
To amma da kin kaɗan ta ƙoƙari sai ya
Sai an ka samu iya rairahi haka da zama, har yana ɗan magana wata wata ana ɗan ganewa.
A shi fa mahaifinsu?
Ba mu san inda ya yi ba gaskiya.
To yanzu wannan wuri, wurin da ya tahi ne ya bar wurin ko kuma ya?
Ba nan ya ban mu gaskiya. Ba nan ya ban mu ba, nan wasu bayan Allah Allah ya haɗa mu da su ba da sun ka ga muna cikin halin taimako. Lokacin wa'anga duk ba su da lahiya, duk su uku ɗin ga su nan, wasu ƙuraje duk sun kai fama da su. In ka lura duk ga tambuna nan kamar ƙazuwa haka sun ka ta fama da su. Ya gane mu ranar ma da mun ka fara haɗuwa, ba wanda ya kari har la'asar. Su sun ka sai mana rogo haka, sanadin rogon da mun ka dafa duk kowa ya ta zawo cikin su kawar su mutu. To nan irin nan da ya ga halin da muke ciki ya ba da magani, an kuɗi mun ka take musu, an ka ɗan yi magani. Ya ka tambaya ta lahiya, mi ya faru? Shi ne nika mai bayanin halin da muke ciki, sai ya ce to ina iya zama da suwa. Shi aikin da ya kai ɗan Katsina ne, amma ziko ya zo saye nan garin, shi a sana'ar da ya kai. Na ce iya. Ce to mu bincika, an samu gidan haya mai ɗaki biyu za su kama, amma su za su zauna guda, mu sai su ba mu guda. Ni ce mashi i na yadda. An ka bincika, an ka zo an ka samu wanga gidan, sun ka biya, sun ka ɗauki ɗaki guda, muka ɗauka ɗaki guda. In sun ka tashi da su haya su hita su tahiyar su, sun ka je neman sana'a su, sun ka dawo su dawo. Da Allah ya ci da mu yana dan ba mu 500, wani biya sau mana abinci haka ya ce mu daha, wani biya sau mana dankali. To shi ai yanayin zaman da muke ciki nan gidan. Radda Allah ya ba mu mu hita, radda ma ba mu da shi, wani bi can injin, wani bi ita innan mu ita kaɗan samo mana garin injin. Radda Allah ya bata kuɗi ta samu ɗan niƙa, a haɗo mana da garin injin a niƙo, an ka tankaɗa garin, sai a dama kunu da su. Shi kuma tsakin shi ne wani bi ko mu yi dambu ko mu yi fate mu sha.
Ne tsakin ne kun ka samu nan?
In shi ne ga na tankaɗa garin, na dama mana kunu da swahi. Yanzu shi ne wanga aka gyara mu samu abin da mun kai da rana.
A shi wannan ba Allah da ya kama kwannan wuri, ya kuke da shi ya?
Wallahi ban san shi ba, ba mu da zumunta da shi ko kaɗan.
To su wanda kuka kwana da su duk maza ne?
Idun maza ne, sun ma haita shi nasa.
A ina mahaifinki ke?
To ina da shekara 8 da haihuwa babana ya rasu.
Ina yan uwan mijinki?
Suna nan ne, babu ruwansu da ɗiyan, ba su damu da kowa ba. Cewa suka aiko ubansu ya tahiya musu, to su mi za su masu? Babu ruwansu da su.
To
Kuma lokacin da mun ka zo can gidan da mamata take da nijin shi baban da yake ba shi ya haihun ba, ya nuna shi bai riƙa su, sai dai in mai da su duk inda zan kai su in kai su, wai ni in dawo.
Ya magana karatun yaran?
Ba wanda ka karatu cikin su, can dai su wa'an biyu din da suna yi, amma yanzu duk ba wanda ka makaranta cikin su.
Makaranta Arabiya da boko ba su ko guda?
Gaskiya ko guda ba su zuwa yanzu.
Ya kike ji ganin cewa ga na farko ga ɗayanki ba su da lahiya, mahaifinsu ya gudu ya basu, sannan kuma ba makaranta Arabiya ba ta boko?
Ina jin halin bakin ciki, sannan babu yadda zan yi. Yana nan yana ta addu'a kullum Allah ya kawo man ɗauki da taimakon da ko in neman lahiya su samu, su kuma an ga a samu su shiga makaranta.
An ce wannan gidan ku tola wurin zagaya babu. Ya kuke rayuwa ciki ne kuma tare da maza? Maza nawa ne a cikin gidan?
Su bakwai ne.
Cikin gidan. To ga ke kina ɗaya kusan ma budurwa. Ya kuka rayuwa cikin gidan?
Haka nan muka yi, su suna ƙurya mu muna waje. In muna wani abu muka hito muka gama abin da muka yi muna cikin ɗaki. In ba wani abu muka yi ba ba mu zauna waje sai in muna wani abu. In ba wani abu muka yi ba dai muna ɗaka zanne, su ma suna can suna nasu aiki.
To ba ku fuskanta wata tsangwama haka, musamman ganin kuna tare da maza a cikin gida guda, ko ba zumunta iya ba ta ba, kuma ga ke da ɗaya har da mata cikinsu?
To tun da bani da shi ya zan yi? Na dai riga na kai kuka na ga Allah kawai.
Ya kuka samu wurin zagaya? Ya kuka yi?
Gafo aka yi ana kaiwa nan cikin korama, kuma makwabtan ma na nan ne koran nan ina jin su suna faɗa Allah ya isa wanga cutatawa ne, in zahi yayi ai yanzu nan wari 10,000 mutane ya kai. Sai dai in an kai gafo a zuba, wasu su yi ga leda can sai su kai su kada.
An ce akwai wasu ma maganganu da aka jefa ku da su a wannan unguwar. Wa'annan maganganu ne?
Eh, ranar nan ne da wata matsala ta ɗan samu, wai aka mangori cewa ga yanan wai ya kama haya da ƙatti cikin gida, wai muna zama tare da ƙatti cikin gida, ga ni ga su.
To yanzu an ce kuma akwai wani adadi da an ka samu kuɗin kuma gidan.
Eh, mai gidan na nan saboda kuɗin hayar da ya biya mana sun ƙare, kuma shi bai nan ma wanda asali ya biya hayar yayi garin su. Yara na ɗaya ne annan suna aikin. To shi ne taka matsawa a bata gidanta.
Yanzu zuwa shi an ka ce ku tashi ku wannan gidan?
Cewa ta daga nan kamin azumi ko zuwa ba kamin azumi, in ba mu tashi ba duk abin da ta muna mu mun ka sayi.
Idan kun ka tashi kun ka nan ne, ina kuke da ƙudurin koma? Kuna da inda za ku zauna?
Wallahi ba mu da wurin zuwa, da muna da shi tun su da duka matsawa da yanzu mun tashi, kan ba mu da wurin zuwa ne ya samu kenan zauni.
A yanzu idan ana so a taimake ku, ko in ce yanzu ke ya kika jin rayuwarki yanzu?
Rayuwata ina cikin kunci da baƙin ciki na rashin halin, ban san ina na dosa ba, kuma ba ni da halin yin wani abu. Abincin ci ma wuya ya kai, wanda abincin da zai ci yana mai wuya, to wani ƙuduri gare shi. Yanzu haka bashin abincin da muka ci tun na bara cikin azumi wanda muka ci har yanzu akwai shi wanda ban biya ba, har ya kai yanzu ina aika abin bashi ba amma bani, saboda cewa aka yi ban biya, kuma sannan wa a garin mai biya mai in ni ci ba a bani, sai dai mu gajirar da ma ba mu samu inda abin da za mu ci ba, sai dai mu dangana mu sha ruwa, ɗiya su yi kuka su gadi su yi kwana.
A wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ku, wani irin taimako kuke buƙata?
To taimakon da muka buƙata na farko a ya taimaka mana abinci da wurin zama inda za mu dan samu mu tsugunna.
Ke kin taɓa wani kasuwanci?
Eh, na yi kasuwanci can kamin abun ya abun ga.
Wani kasuwanci kin ka taɓa yi?
Ina haka sayan kayayyaki ina sayarwa.
A to wani idan wannan so ya taimake ku, wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Sinami.
A ya za a gane ku? Ƙila wani ba ma sai ya tuntuɓe mu ba.
To.
Allah samu dace. Wani kira zaki ga ruwan daga wannan bidiyo ya zo ya taimaka maku domin a samu a ceto rayuwarki da ta 'ya'yanki?
To duk mai hali da kuma mai niyyar taimakawa wanda Allah ya hore mawa, ina kira da a taimaka mana saboda ceto mu cikin yanayin da halin da muke cikin, musamman da ni da wa'an gaɗiyar.
To Allah samu dace.
Fatima Sani.
Ya kuke da wannan bai Allah?
Mama ta ce.
A ya kika ji ganin yanayin da kuke ciki, kuma ga ku kuna zama gida guda tare da mazan da ba muharraman ku ba, ya kike ji?
Ina jin ba daɗi ga zuciyata, kuma ina jin da ina da wata sana'a wadda na yi da duk ina iya ɗaukar nauyin ƙannena gaba ɗaya in ɗauki nauyin mamata. Ina jin ba daɗi har dai lokacin da 'yan ƙannena na kuka ba ta da shi ya ba ta da abin da za ta ba su. Ina jin kamar ni ma raina yana ɓaci sosai, sai in ji da ina da abin da zan taimaka mata da na taimaka mata.
A ganin cewa ku kun ɗan fara zuwa makaranta kuma ga karatun ya tsaya, ga kuma ƙannenki su wasu ma ba a taɓa ba sa su makarantar ba, ya kike ji in kin ga haka nan?
Ina jin ba daɗi, sannan ne ko cikin abokai an ka shiga ana maka goron ba arabi ba boko. Sai in ga ai wani bi ko raina ya ɓaci, sai in ga ai lokaci ne, sannan ne rashi ne, ita ma ai ba da jin daɗin ta bai sa muke zanna haka nan. In Allah ya hore ko yanzu za mu insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.